Izzar sarauta. Gaskiya ɗaya ce aka ce daga ƙinta sai ɓata. Burin mu Taskar Ɗan Hamza mu nishaɗantar da al'umma domin ribatar duniya da kuma lahira. Na gode sosai da irin gudumawar da kuke bani. Allah ya ƙara danƙon zumunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Ubangiji Allah, na ƙara gode maka da ka bani damar fara wannan littafi lafiya. Kamar yadda ka bani dama na fara shi lafiya, Allah ka sa na gama lafiya. Masoya, har kullum ina mai ƙara godiya a gare ku da irin gudumawar da kuke bani. Gashi Allah ya sake dawo da ni, ya bani dama na kawo muku wannan labari mai nishaɗantarwa, soyayya cike da kuma izza. Allah ka bani iko da dama na isar da saƙon da yake cikinsa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Izzar Sarauta. To bari mu ga me Izzar Sarauta ya ƙunsa. Labari ne da ya zo da salon shi na daban. To ba tare da ɓata lokaci ba nake cewar wannan labari ya zo ne daga Anty Baby. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewar a yi sauraro lafiya. To shi kenan. Kyakkyawan saurayi ne wadda a shekaru dai ba zai wuce 28 ba. Zaune yake a sama, ya yi shirin saukowa ne daga matattakalan jirgin cikin izzar sarauta da mulki. Gaban shi da bayan shi duka masu tsaro ne suke kula da shi. Da ka gan shi kaga jinin Larabawa. Yana gama saukowa ƙasa, wasu mutane suka zo da sauri suka tare shi. Motoci ne wadda aƙalla na gansu a jere za su kai guda takwas. Aka buɗe mai ɗaya daga ciki ya shiga, su ma suka shige da wuri suka tada mota. Da gudu yake tafiya akan titi, gudu ne wadda in mutum bai yi wasa ba za su iya taka shi. Mutane na ganin haka suka fara faɗin, "Yarima Damir ya shigo gari kenan, Yarima Damir, Yarima Damir kenan." Ɗaya daga cikin mutanen nan ya ce, "Ga zahiri, ai kuwa in dai ya shigo gari haka zaka ga motoci na ta uban gudu." Ɗayan ya ce, "To izzar sarauta kenan, ai ya za mu yi masu gari fa?" Haka dai suka yi ta maganganu kala-kala tsakaninsu, ina jin su. Tun da ya shiga motar, ya ɗaura kanshi a jikin kujerar motar yake ta tunani zaman da ya yi da kuma zaman da ya zame mai jiki, har suka iso babban gate ɗin wadda daga kana ganin gidan kasan gidan sarauta ne. Bushe-bushe da kiɗe-kiɗe da yake tashi kaɗai tun daga wurin bakin babban gate ɗin suke shiga yake ta tashi. Ba su tsaya ko ina ba har can ciki. Tunda suka shiga ba su tsaya suna jiran fitowar Yarima daga mota ba. A daidai wani ɗan madaidaicin ɓangare, wani part nan suka tsaya. Da sauri motar kuwa suka fiffito suka buɗe mai mota. Sai da ya kai wajen minti 10 kafin ya zuro da ƙafar shi ɗaya daga cikin motar waje. Sai da ya ƙara kwashe wasu mintuna ya fito. Ɗan madaidaicin part ɗin nan ya dosa. Nan da nan da sauri ɗaya daga cikin fadawan ya buɗe mai ƙofar shiga. Direct bedroom ɗin shi ya wuce. Yana shiga ya cire takalmin shi ya haye kan gadon shi, wadda ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Tunanin shi kaɗai, yaushe mahaifin shi zai fara nuna mishi kulawa irin ta ɗa da mahaifi. Ya san dai da mahaifiyar shi tana nan ba zai taɓa zama a cikin ƙunci ba. Can dai ya miƙe shige toilet ya sakar wa kanshi ruwa. Ya kai tsawon minti 30 kafin ya yi wanka, inda ya fito. A gaban miro ya tsaya inda ya goge jikin shi da tawul. Yana gamawa ya zura jallabiya ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Wata mace ce ta shigo wadda za mu iya ce tana nan cikin kuyangu ne. Zagaye da ita kuwa a gefen wannan matar da take kishingiɗen, mata ne da dama suke aikin yi mata hidima. Alama ta yi musu da hannu da a miƙo mata apple. Cike da girmamawa ɗaya daga cikin kuyangun ta miƙo mata. Amsa kawai ta yi ta fara juya shi a hannunta, sannan ta yi wani ƙasaitaccen murmushi. Ta kalli ɗaya daga cikin kuyangun ta ce, "Ke Marina." Cike da girmamawa da kuma tsoro ta ce, "Na'am ranki ya daɗe, uwar gidan sarki Fulani, Allah ya ja da ranki." Juya apple ɗin nan da ke hannunta ta yi ta ce, "Yau Damir ya dawo masarautar nan, ina so a faɗa wa jakadiya kar ta bari ya samu ganin mai martaba sai ya shigo ya gaishe ni." Cike da girmamawa Marina ta ce, "An gama ranki shi daɗe."
Sannan ta tashi ta fice daga gidan domin isar da saƙon uwar gijiyarta. Girgiza kai kawai ta yi, sannan ta sake wani makirin murmushi tare da cewar, tun da ban bar uwarka ta zauna a cikin masarautar nan ta huta ba, kai ma baka isa ka zauna a masarautar Muri. Masarautar Muri ta ‘'ya'yana ne. Gimbiya Halimatu Sadiya kenan, uwar gidan Sarki Fahad Abdullahi kenan, kuma Fulani a yanzu. Bayan ya idar da sallah, ya shirya cikin kayan shi ruwan milik, shadda mai matuƙar kyau da baƙin zare aka yi mata aiki, hannun shi ɗaure da agogo baki, haka hulan kan shi ma. Shigan yayi matuƙar yi masa kyau, ya fito da ainihin siffansa da kyansa na jinin Larabawa. Fitowa ya daga ɓangarensa da sauri, masu tsaron shi suka taso suna ɗaga musu za su bi shi. Ɗaga musu hannu ya yi alaman baya buƙatar su. Kana ganin shi ka san yana cikin damuwa. Mota da ya nufa ya shiga ya tada ta, ya wuce zuwa babban masarautar wurin ɗin. Yana isa ya yi fakin, ya fito ya nufi kofan da zai sada shi da fada. Zai shiga kenan ya ji jakadiya na magana: "Allah ya ja da ran Yarima Damir, mai martaba na da baki yanzu, amma za ka iya shiga gurin Fulani." Bai ce mata ufan bai juya zai tafi. Ko mai tuna ne sai kuma ya juya shige ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya, wato Fulani kenan. Ya yi nokin na ƙofa kafin ya shiga, can wata kuyanga ta fito. Ta ga waye, sai da ta gaida shi sannan ta juya ta je ta sanar da shi. Ba samun amsa za ta yi ba. Fulani ta faɗa mata, ta faɗa wa Fulani zuwan shi, sannan ta ce a faɗa mai ya shigo. Shiga ya yi da sallama a bakin shi, tana ganin shi ta saki fuskanta ta washe da fara'a tare da cewar, "Kaga mutanen Saudiya, lallai kam dan momi ba baka sanar da ni zuwanka ba, ai da na sa an katse ta yi tare da cewar, "Babu komai mamma, ni ma haka kawai na jin ina so in zo in gan ku, ba wai dan na shirya wa tafiyar ba, na zo na gaishe ku ne." Taɓe baki ta yi tare da cewar, "Yayi kyau." Shi bai ganin ta ma. Sannan ta ce, "Ka shiga gurin mai martaba kuwa? Na san dai a daidai lokacin ne yana fada." Girgiza kai yayi sannan ya tashi yana tare da cewar, "Yanzu zan shiga, na dai barki lafiya." Bai ma jira me za ta ce bai ficewar shi, domin shi maganan ma da ƙyar yake iya yi mata. In yi magana yayi yawa kan shi ciwo yake. Da harara ta bi bayan shi har ta bar ganin shi, sannan ta ce, "Very soon Najeriya zai fi ƙarfinka kwata-kwata." Yana fita bai shige ko ina ba sai shashin mai martaba. Bai ma shiga shashin mai martaban ba, ya fasa shiga, shige mota ya bar masarautar baki ɗaya. Diana, Diana ke, Diana kenan. Diana ake ta kira, wacce aka fi kira, wacce ake kira da Diana, ta fito da sauri tare da cewa, "Amma gani nan fa, uniform ɗin makaranta na nake ninkewa." Murmushi kawai amma ta yi mata tare da cewar, "Diana kenan, sarkin karatu. Allah ka ba mu kuɗin da zaki yi karatu dai ki ji daɗin ki." Ita ma wacce aka kira da Diana ɗin murmushi ta yi sannan ta ce, "Amma kenan, idan na yi karatu na zamo 'yar jarida, ai talaucinmu ya ƙare a duniyan nan." Girgiza kai kawai amma ta yi sannan ta ce, "Allah dai ya sa Diana, Allah ya cika miki burinki na ganin kin gama komai, kin taimaka mana a rayuwa." Murmushi kawai Dianan ɗin ta yi sannan ta ci gaba da taya amma wanke kayan miyan da take yi. To wannan farkon labarinmu kenan, kuma so min taɓe daga cikin labarin namu mai taken Izzar Sarauta. Labari ne da ya zo da nasa salo na daban mai cike da izza da kuma ƙasaita na sarauta. To gare ku, ai sauraro lafiya. Tun da ya fice daga masarautar bai sake dawowa ba sai ƙarfe 10 na dare. Plazan shi da yake cikin birnin Taraba ya je yake dubawa a cikin garin Jalingo, inda ya je yana kula da masu wurin yana musu magana. Direct ɓangaren shi ya wuce, don ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Yana shiga falon shi ya ga an jera masa abinci kala-kala. Taɓe bakinsa kawai ya, domin ya san wacce ta yi aikin nan abincin ba za ta wuce amaryan mai martaba ba. Bedroom ɗin shi ya wuce, kan gadon shi kawai ya je ya kwanciyarsa. Wayan shi ne ke ringing, ya ɗan ja tsaki sannan ya ɗauki wayan ɗin ya ɗaga. Abin da ya gani ne ya sa shi ya ɗan yi murmushi na gefen baki inda ya ɗauka. Cikin harshen Larabci na ya fara magana, yana magana ɗin har ma suka gama wayar ɗin da Larabci yake magana, sannan ya kashe waya inda ya gyara kwanciyar shi tare da rufe duk abin da yake kunne a wurin ɗin. Duk da dai baccin nan Da yake ji baya tunanin zai ɗauke shi, sai dai tunanin rayuwa da ya lula. Ƙarfe 12 inda ya samu bacci ya ci gaba ya awon gaba da shi. Mai martaba yana zaune a kilisar shi, kaɗan kaɗan yana tauna tufa a bakin shi. Jakadiya ce ta shigo cikin girmamawa, ta zube a gaban shi ta ce, "Barka da huta, mai martaba, Allah ya ja da ran sarki. Gimbiya Marwa tana neman iso a gare ka." Kai ya gyaɗa mata alaman za ta iya zuwa, sannan jakadiya ta ƙara yi mai kirari ta fice, domin kuwa sanarwa Gimbiya Marwa amarya a gun Sarki Fahad Abdullah kenan. Gimbiya Marwa ce ta shigo cikin kwalliyanta, sanye take lukub, ta yi kwalliyanta na sarauta. Ta zo dab da mai martaba ta zauna, ta duka ta gaida shi, ya amsa da fara'a. Fira suka ɗanyi cikin kwanciyar hankali, cike da nuna so da ƙauna, domin kuwa duk cikin matan shi ya fi son Gimbiya Marwa. Wannan dalili yasa ake damawa da ita. To, farko kenan cikin labarin Izzar Sarauta. Yanzu za mu waiwaya baya domin mu san me asalin tushen labarin ɗin kafin mu ci gaba. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. To, farko dai asalin labarin ya fara kamar haka. Wane ne Sarki Fahad Abdallah? Sarki Fahad Abdallah ɗa ne ga Sarki Abdallah Muhammad Abdallah. Adalin sarki ne wadda duk cikin sarakunan da aka yi a jihar Taraba babu kamar shi. Duk sarakunan da suka shuɗe na jihar Taraba, to babu kamar Sarki Muhammad Abdallah Muhammad Abdallah, wanda ya kasance al'umma sun so shi, suna matuƙar girmama shi, sun nuna mai so da ƙauna da gata ba kaɗan ba. Mutan Taraba sun so shi saboda shi ma ya kyautata wa al'umma da kuma talakawan garinsa. Sarki Abdullah yana da matan aure guda uku. Gimbiya Maimunatu ita ce babba, wadda Allah ya azurta ta da 'ya'ya guda biyu, dukansu maza ne. Fahad shine babba, sai Aliyu. Matar Sarki Abdullah ta biyu kuma bata taɓa haihuwa ba, mai suna Gimbiya Amina. Sai matar shi ta uku, Gimbiya Mabaruka, tana da yara uku, dukansu mata ta haifo. Shi kuma sai kuma Ummu Salma. Su kenan Allah ya azurta shi da su. Sarki Abdallah yaran shi biyar kenan yake da su. Sarki Abdallah gurzon namiji ne a cikin gidansa da kuma wajen gida. Wannan dalili ya sa ma kan yaran shi yake haɗe. Fahad yana kula da ƙannen shi dukansu. Haka zalika baya buƙatar wani waye waye, babu bambanci, baya son rai ne, kansu ya haɗu. In ka cire Hadizatu da Ummu Salma a ciki, duk abin da zai ma Aliyu a haka su ma sauran zai yi musu, duk girmamawa suke bashi sosai. Kuma iyayensu ma haka suna ji da shi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwa. Girma ya zo wa Fahad a lokacin da Sarki Abdallah ya yi murabus daga mulki, ya damƙa wa ɗan shi Fahad sarauta. A lokacin da aka ɗaura wa Sarki Fahad aure da Gimbiya Halimatu Sadiya bayan naɗa shi sarautar Muri. Halimatu Sadiya ya ce ga wazirin Sarki Abdallah, a lokacin da za a ba wa Sarki Fahad mulki ba shi da wacce yake so, waziri ne ya ce to ga Halimatu Sadiya, diyar shi ne, hai musu. A Sarki Abdallah bai masa musu ba, aka ɗaura musu aure, aka yi da haɗin naɗin sarautar Sarki Fahad. An yi bikin aure a masarautar lafiya, an tashi lafiya, an gama komai. Ba a fi wata 2 da hawan Sarki Fahad sarauta ba, Allah ya wa Sarki Abdallah rasuwa. Rasuwan shi ne ta ratsa duk wani mahaluki da yake ciki da kuma wajen masarauta. Haka zalika Sarki Fahad ya ci gaba da mulki kamar yadda mahaifin shi ya ci gaba yake yi. Ya buɗe makarantun Islamiyya da dama da na boko, duka kyauta ake. Ba ƙaramin daɗi talakawan gari suke ji ba ganin yadda ya ci gaba da aikin alkhairin da mahaifin shi yake. Sannan ya ci gaba da kula da iyayen shi da kuma mata da ƙannen shi, dukansu uku, da kuma ƙannen shi da Aliyu, har suka kai munzalin aure, dukansu uku ya aurar da su. Matar shi ɗaya, Halimatu Sadiya, ta kasance mace ce mai matuƙar baƙin hali da kishi, gashi kuma kullum zancen mutanen fada akan ya ƙara aure ne. Ba a san shi da mata ɗaya ba, ba a san sarki da mata ɗaya ba kai. A haka a haka ya yi tafiya zuwa Saudiya. A wata 2 zai yi wata 2 giri da muzugin biya Halimatu Sadiya ta ƙi bin shi, ita dai a dole ba za ta bi shi ba saboda laulayin ciki na fari da ta fara. Maman shi ta ce mishi to ya barta, idan ta haihu shi kenan, tun da wata 2 ne ba matsala, Allah ya da shi lafiya. Haka ya shirya tare da 'yan rakiyar shi suka tafi Saudiya. Satin shi ɗaya a Saudiya, wani abokin shi Balarabe Da suka yi makaranta a tare, ya gayyace shi zuwa gidansu, inda ya shirya wa da fadawan shi suka je gidan wannan abokin nashi mai suna Almustapha. An yi musu tarba ta musamman ta mutunci da karramawa, domin Larabawa ba daga nan ba wajen taimako da karramawa, kowa ya san Larabawa da wannan. Iyayen Almustapha sun yaba da hankalin Sarki Fahad Abdallah, suka saki jiki da shi. Ya daɗe a gidan ɗin kafin ya shirya zai tafi. Sallama suka yi da iyayen Almustapha, sannan ya fito ya raka shi. Har sun yi sallama zai shiga mota, ya hango wata kyakkyawar balarabiyar yarinya za ta wuce, wacce akalla ba za ta wuce shekara 17 ba a duniya. Daga ita kuwa ta dawo ne daga makaranta. Yarinyar ta zo za ta wuce ta gaban shi ta shige gidansu. Almustapha ya kalle ta, ya bi ta da kallo. Da ya ga dai kallon yarinyar yake, ya dawo da kallon shi, ya tambaye shi lafiya. Girgiza kai ya ce lafiya, sannan ya shiga mota. Tunanin yarinyar nan ne ya tsaya mishi a ran shi, ina take? Shi dai bai ga fuskanta da kyau ba kan balle kuma wani yanayi, amma dai ya ji ga baki ɗaya santa ya shige zuciyar shi. Har suka isa masauki tunanin yarinyar yake yi, kamar zai koma gidansu Almustapha domin ya gano wace ce wannan yarinyar, babu dama. Haka ya kwanta cike da tunanin yarinyar nan. Washe gari a haka ya tashi, sai tunanin yadda za a iya koma gidansu Almustapha yake. Dabara ta faɗo mai, ya ɗauki wayan shi ya kira Almustapha. Bayan sun gaisa yake faɗa masa ya manta da zoben azurfan shi a gidan, kuma mai martaba ne ya bashi. Yana son zoben azurfan nan sosai, zai dawo ya duba. Almustapha ya ce, abokina kenan, zan duba na kawo maka, kar ka damu. Da sauri Sarki Fahad ya ce, a'a, ina, ba sai ka zo ba, ka bari in zo da kaina in duba. Almustapha ya ce, to shikenan, babu matsala, zai fara dubawa kafin ya zo. Suna gama waya ya tashi ya shirya cikin kayan sarauta, ya yi kyau sosai, suka tafi zuwa gidansu Almustapha. Gidansu Almustapha kuwa sai duba mai zobe ake, har Almustapha ya sa an kawar da abubuwa da dama, har kanwan shi Khadija sai da suka je, waɗanda wacce suke kiranta da Kaujut, ita da matar shi suka shige ɗakin da Sarki Fahad yake ya zauna kai su dudduba. Hakan kuwa aka yi, suna ta duddubawa ba su gani ba. A haka Sarki Fahad ya iso kamar jiya, aka tarbe shi cikin mutunci da girmamawa. Almustapha ya tambayi Kaujut akan ko sun ga zoben nan, suka ce ba su gani ba. Na ya ce to ta zai ta kawo abokin shi shayi mai daɗi tukunna ga hawa. Wucewa kicin ta yi ta haɗo masa komai da komai, ta shigo ɗakin ɗin inda ta ajiye mai. Tunda ta shigo ɗakin yake binta da ido, sai a yanzu ya tuno, ya tuna da Almustapha ya taɓa gaya mai yana da ƙanne mata. Ajiyewa ya sannan ta fita, da ido ya bi ta. Almustapha ya taɓo shi inda ya dawo daga duniyar tunanin da ya shiga. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, my friend, wannan ƙanwar ka ce? Almustapha ya murmushi ya ce, ƙwarai kuwa, ƙanwata ce Kaujut Khadija. Jinjina kai kawai yayi yana sake-sake a cikin ranshi, ya san abin da yake tunani ba zai taɓa yiwuwa ba. Larabawa ba za su taɓa ɗaukan ƴarsa su bashi ba yadda suke ganin 'yan Najeriya ƙasƙantattun nan. Kai kai kai, zai matuƙar wuya. Almustapha ya kalli abokin shi, ganin ya tafi duniyar tunani kuma kamar akan ƙanwar tashi ne. Gyaran murya kawai yayi sannan ya ce, abokina, ya aka yi naga kayi shiru ne? Shirun nan ya ƙara yi domin bai san abin da zai ce mai batan dai sai ya ce, bara zan tafi, ina dai son yau in shiga harami. Almustapha ya taso daga kujeran da yake ya zo kusa da shi, ya dafa kafaɗin shi tare da cewar, abokina kenan. Idan wani abu kake buƙata a cikin gidan nan ka faɗa min, ko ma menene ne zan yi maka shi insha Allah, muddin bai fi ƙarfi na ba. Jiya maganar ta yi masa nauyin faɗawa Almustapha ita, sai kawai ya ce, babu komai abokina. Murmushi ya yi tare da cewar, shikenan. In kai ka kasa faɗa min to ni bara in faɗa maka, na fahimta son Khadija kake, tun jiya na ga alamun haka. Sannan kuma zoben da kake cewa ka manta da shi a gidan nan, to baka manta ba, ka manta cire shi kai a hannunka. Wai ka manta da zaka zo baka cire shi a hannunka ba, gashi nan yana nan a hannunka. Ni na gama fahimta, zaka taho nan gidan ne don kawai ka zo ka ga Khadija, shine kawai zancen. Ya ƙarisa zancen cike da dariya da tsokana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi magana a cikin ranshi tare da dariya ya ce, kai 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 Almustapha, dama haka kake, duk abin da mutum yake kare yake kakkarewa sai ka gano shi. To alhamdulillah da Allah ya sa ka gane. Tun a jiya da na ganta na ziga baki ɗaya santa ya yi min wani irin yanayi ya shige zuciyata. Abokina, ka taimaka min dan Allah. Girgiza kai kawai Almustapha ya sannan ya ce, lallai kan akwai aiki babba, saboda iyayenmu suna da matuƙar wuyan sha'ani.
Zai matuƙar wuya su amince. Duk cikinmu, duk cikin 'ya'yanmu sun fi son Khadija, duk cikinmu da ka gani da ni da ƙannena sun fi son Khadija. Amma zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin na taimaka maka, don a gaskiya na san kana da hankali, mun yi zama da kai tsawon shekara 5 da kai, na san halinka. To amma Khadija yarinya ce da bata wuce shekara 17 ba. Murmushi Sarki Fahad ya yi sannan ya ce, na gode sosai, ni ba son Khadija nake dan komai ba ko kuma wani waye dan a'a, santa nake tsakani da Allah. Ban taɓa soyayya ba, ban taɓa jin ina son wata yarinya a duniya ba irin Khadija. Almustapha ya ce, na sani ai duk wannan abokina, to ya matarka? An Sarki Fahad ya ce, tana nan lafiya, tana Najeriya, kuma ka san Najeriya duk in dai kana da mulki a hannunka to ba za ka zauna da mata ɗaya ba, dole sai ka auri mata biyu zuwa uku ko ma fiye da haka. To shikenan, na maka alkawari zuwa gobe zan faɗa maka duk yanda muka yi da iyayenmu da mitin da za mu yi na familin mu akan maganar, cewar Almustapha. To na gode abokina, Allah ya bar zumunci. Haka suka gama hiransu, sannan Almustapha ya raka shi ya tafi cike da murna da jin daɗi da farin ciki. Wannan kenan. A can gida Najeriya kuwa abin da ke faruwa dai shine a yanzu dai Almustapha bai tsaya ba, ya yi iya ƙoƙarinsa. A can gida Najeriya kuwa komai yana tafiya daidai, duk abin da sarki ya bari a yi matalakawa dai ana yi musu komai daidai, kuma ƙanin shi Aliyu yana kula da komai da komai, da Gimbiya Halimatu Sadiya tana nan tana renon cikinta wadda a yanzu yake da wata 4 kenan. Tana samun kulawa daga mahaifiyar Sarki Fahad Abdallah da kuma 'yan uwansa, hankalinta yana kwance, ba ta da damuwar komai. A Najeriya kenan. To a can Saudiyya kuwa Almustapha ya samu iyayen shi akan maganar din, duk yanda yake tunani abin ya wuce nan sosai. Mahaifiyar shi Kande ta ɗauki kuɗi, ta ɗauki fushi, inda ta fara faɗa wai baya son yar uwar shi tunda dai gashi yana tunanin aurar da ita a Najeriya. Ni ya shiga tashin hankali ga baki ɗaya. Sarki Fahad Abdullah ya koma abin tausayi, kullum zancen shi ya taimaka mishi, in bai samu Khadija ba tabbas to ba lallai rayuwar shi ta yi kyau ba, zai iya ma mutuwa. Daga ƙarshe har ma cewa ya ba zai koma Najeriya ba, sai dai kawai ya ce a ba ma wani sarautar. Hakan da ya faɗa ne ya ƙara ba wa Almustapha tausayi. Ya ɗauki aniyar insha Allahu sai ya aura mishi Khadija. Gurin wani babban uncle ɗinsu ya je, wadda duk family ɗin suna ji da shi kuma suna jin maganar shi, duk abin da ya faɗa babu mai ja. Duk ya gaya masa abin da ke faruwa, ya ce shi tausayin abokin shi yake matuƙar ji, yana da hankali, sun zauna da shi shekara 5, ba shi da matsalan komai, ba shi da wani halin banza. Jinjina kai uncle ɗinsa ya sannan ya ce ita Khadijan tana son shi, in har tana son shi ba matsala. Ya rasa abin da zai ce ne kawai sai ya shiru ya ɗaga kai. Daga bisani ya ce ƙwarai tana son shi, tun da dai ya san halin Khadija tana da haƙuri, ya san za ta amince da abin da zai zo mata da shi. Uncle ɗinsa ya ce to yanzu ka tashi mu je gidan iyayen naka na yi magana da su. Haka Almustapha ya tashi jikin shi a sanye, tunda ita dai Khadija bata ma san abin da ke faruwa ba. Shi kaɗai yake kiɗan shi da rawar shi. Lokacin da suka je gidan kuwa uncle ɗin shi wa iyaye magana, amma ina gaba ɗaya sun ce ba su amince ba saboda ba su so ‘yarsu ta tafi Najeriya, saboda ba su san maya Najeriyan take ba. Yayi ta ba su haƙuri da lallashi, amma dai abin ya ci tura, inda ƙarshe ya fushi ya ce to su riƙe ‘yarsu, ya bar musu gidan. Sarki Fahad Abdallah yana can a masaukin su babu lafiya, saboda shi fa Allah ne ya ɗora masa son wannan yarinya, ba zai iya cirewa daga zuciyar shi ba. Amma da tuntuni ya cire santa a ran shi. Hankalinsu ya riga ya tashi sosai ganin yadda lokaci ɗaya sarki ya rame ya daina walwala kamar ba Sarki Fahad Abdallah ba. Ana cikin haka aka kawo tsawon sati 5 suna cikin wannan hali, sai gashi Sarki Almustapha ya yi wani irin yanayi. Wayo Allah, ya zamo sarki ba wani yanayi. Almustapha kuwa ya zo ya ga halin da yake ciki, abin nan kuwa ya zamo abin tashin hankali. Kowa a familin nan sai da ya kasance cikin wani yanayi, amma dai sun ki amincewa. Nan fa su dai ba su amince da wannan abin ba. Ranar wata Juma'a kuwa Almustapha ya shirya ya ce ma Khadija ta shirya za su fita. Nan da nan ta shirya, masaukin Sarki Fahad Abdallah ya kai ta. Yana kwanciya biya rame, rashin lafiya ke damun shi. Gashi yanzu saura sati ɗaya ya bar Saudiya, shi yasa ya ƙara shiga tashin hankali. Almustapha da Khadija suna ganin shi a halin da yake ciki. Khadija da ke yarinya ce mai tausayi, ta tausaya mai a halin da ta gan shi a ciki. Kallonta Almustapha ya ga yadda ta yi shiru tana kallon shi, ya murmushi sannan ya ce, Ya aka yi, ‘'yar uwata? Ina so ki taimaka ma wannan bawan Allah. Na san ‘'yar uwata kina da matuƙar tausayi da sanin ya kamata. Don Allah ‘yar uwata ki taimaka masa. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanun Sarki Fahad Abdallah, inda ya taso daga inda yake zaune durƙusa gabanta ya ce, don Allah ki haƙuri ki cece ni. Zan iya mutuwa a kanki. Yanzu haka ciwon da nake ji a zuciyata kamar za a ɗauki raina nake ji. Ki taimaka min Kaujut, ki taimaka mini. Kuka Khadija ta fashe da shi, sannan ta kalli Almustapha ta ce, ba ni ba ce matsalar, iyayenmu ne. Ni na amince da kai, ina son ka in har sun yarda. Jinjina kai Almustapha ya ce, babu komai, dama buƙata ta ki yarda. Allah ya miki albarka Kaujut. Allah ya sa yadda kike faranta min, kike faranta ma wani, ke ma Allah ya faranta miki. Tashi ki fita, ki je mota ki jira ni. Zuwa mota ta yi ta fashe da wani kuka, tana ganin bata cuci kanta ba kuwa za ta iya bin shi Najeriya kuwa ta bar iyayenta. Haka dai take ta tunani iri-iri, inda Almustapha ya kalli Sarki Fahad ya ce, abokina kenan, zan yi duk yadda za a yi domin na ga na aura maka Khadija, amma bisa alkawari da sharaɗin za ka riƙe min ƙanwata bisa gaskiya da amana. Da sauri ya ɗaga mai kai tare da cewar, na yarda, wallahi wallahi na amince da duk abin da ka ce mini zan yi mata, ko ma kashe ni za ka yi na amince. Dafa kafaɗan shi ta ce, babu zancen kisa, amma idan ka ɓata wa Kaujut rai maganar abota babu ita a tsarin ƙasarmu. Bai bari ya ƙarisa ba ya ce, na san komai, na kuma maka alƙawari ba za ta taɓa shiga wani hali wadda zai zama wani damuwa ba. Zan riƙe ta kamar yadda zan riƙe kaina insha Allah. Tashi Almustapha ya ce, to ka shirya da wadda za su tsaya ma, insha Allahu yau za a ɗaura maka aure da Khadija. Ya rasa wani irin farin ciki zai kawai yasa ya sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna farin cikinsa tare da jin daɗi mara misaltuwa. Murmushi kawai Almustapha yana jin daɗin yadda ya nuna wa ‘'yar uwar shi soyayya, sannan ya ce su haɗu a harami bayan sallar Juma'a. Inda ya fita Sarki Fahad Abdallah ziye kamar an saka shi a aljanna. Kiran 'yan Najeriya ya shaida musu abin da ke faruwa. Ba ƙaramin murna masarautar su ta shiga ba, masarautar Muri ta yi ba da jin wannan labari. Barin ma iyayen shi, domin kuwa burin su kenan, don ba a taɓa sarki mai mata ɗaya ba. Haka mutanen fada kowa kawai gani yake yana cikin farin ciki. A ɓangaren Gimbiya Halimatu Sadiya ko tun da ta ji wannan magana su ma ta yi nan fa ta fara kuka, ita ba a mata adalci ba, ko haihuwa ba ta yi ba za a yi mata kishiya. Mamanta ne ta zo ta yi ta lallashinta, amma tana gaya mata cewa ai daman sarki ba shi baya mata ɗaya, kuma baya wani haƙuri wai sai wannan ta haihu, a'a wani waye, ki kwantar da hankalinki kawai. Cewa ta bata san wannan zance ba. Haka kowa ya haƙura ya sa mata ido saboda haukan da take yi yayi yawa. Saudiya kuwa bayan fitowa daga sallar Juma'a, Almustapha da unkul ɗinsu suka ɗaura wa Khadija aure da Sarki Fahad Abdallah. Iyayen Almustapha babu wanda ya sani, duk da Almustapha na cikin tashin hankali hakan bai sa ya sare abin da ya niyya ba. Sarki Fahad Abdallah ya kasa rufe baki saboda tsabagen murna. Hamdala ya yi wa Allah da Khadija ta zamo matar shi. Bayan aure Uncle da Almustapha da Sarki Fahad suka wuce gidansu Almustapha, lokacin da kuwa kowa na gida yana nan banda Khadija da take bedroom tana kuka. Take suka shige babban falon gidan nan, sannan Uncle ya ce kowa na gida dukka ya zo, yana da magana da su. Duk suka haɗu, sannan ya gyaran murya ya fara da magana cikin harshen Larabci yake, inda ne kuma na zura ido zuru ina kallon su. Domin Larabci kam in kai 10 dai zan tsinci biyu. Haka Allah ya tsara. Khadija matar wannan bawan Allah ne, babu yadda za mu yi, sai dai mu yi haƙuri tun da dai a yau na ɗaura musu aure. Tashi tsaye mahaifin Almustapha ya cikin kiɗima da tashin hankali ya ce, aure? Yanzu Almustapha sai da ka ɗaura wa Khadija aure da wannan ƙasƙantacce ko? To wallahi ban yadda ba, dole ya sake ta yanzu nan. Cikin kiɗima Sarki Fahad Abdallah ya kalle shi, murya na rawa fara magana. Dan Allah kada ka raba ni da Kaujit, wallahi zan iya rasa raina, ina son ta har cikin raina. Yana magana hawaye yana fita daga idanun shi. Almustapha da kanshi yake ƙasa ya kasa koda motsi, ya ɗago ya kalli mahaifin shi ya ce, baba, dan girman Allah kai haƙuri, kar ka raba shi da matar shi tunda an riga an ɗaura. Bai san lokacin da ya kan Almustapha ba ya fara Kai mishi wasu irin marika ta ko'ina, dukan shi yake sosai. Da sauri uncle ya tashi ya ƙwace shi daga shakar da ya yi wa Almustapha, sannan ya ce, wato ka nuna mini ba ni na haifi Khadija ba, ba shi ya ɗaura auren ba, ni na ɗaura mata aure. Lallai kan babu komai, tunda ka nuna min iyaka na, za a yi hakan ɗin. Za a sakar maka ‘'yarka, amma ni zan ba shi tawa ‘'yar tunda ni na haifa ni ma. Sarki Fahad Abdallah yana jin haka ya rushe da kuka yake faɗi, ku taimaki rayuwata, kar ku raba ni da kai Kaujut. Mahaifin Almustapha ko a jikin shi, haka zalika mahaifiyar ma duk basu damu ba. Kaujut ce ta shigo ɗakin, duk idanunta ya sauya saboda kuka, ta ce, baba kai haƙuri, na amince da auren shi, zan bi shi ko don ceton rayuwar shi, Allah zai ba mu lada. Hararanta mamanta ta yi sannan ta ce, ya to duka duka anan zan huta cikin littafi na ɗaya, mu je zuwa littafi na biyu don jin yadda zai kaya. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.